Assalamu alaikum 'yan uwa, sunana Malam Mustapha Abdullahi Mai Barota. Kamar yadda kuke gani, waɗannan atamfofi Bola Ahmed Tinubu ya aiko da waɗannan atamfofi a raba ma ainihin talakawan al'umma, a ma'ana 'yan arewa. Kuma alhamdulillahi mun isar da sako kamar yadda kuke gani, ga su nan mun kakkasa su. Wannan a ɗauka a kai wa Maman Iman. Wannan ya take da suna? Maman Laila. Yawwa, a jinaki a gefe. Wannan kuma a kai wa matan wannan tsohon nan mai gawayi.
Matan wannan dan haɗi, baba dan haɗi.
Wannan kuma a kai wa maman biyu.
To, Allah saka alkhairi.
Wannan a kai wa maman Aisha.
To, Allah saka alkhairi, bari in je in dawo ko.
To, gashi nan kamar yadda kuke gani, insha Allah. Ya maza maza a kai mu innan, sai a zo a ci gaba da maman Laila. Kin ji ko? Wannan a baiwa anti.
To, su can dai an gama.
Kin ji ko? Wannan sai a ba mai shago.
Ai ba masa a tsohon gidan kwan wani.
A shi wannan a kai ma mama ta layin siyarwa. Wannan a kai wa ita matan gidan ama ɗin nan, tsohuwan nan, a kai mata. Wannan kuma a kai wa maman Walida. Sai wannan a kai wa maman Amira. An gani ko? To, gashi nan dai waɗannan atamfofi da kuke gani, sunana Malam Mustapha Abdullahi Mai Ɓarota Kaduna. Saƙo ne, amana ce wanda Bola Ahmed Tinubu ya aika da su domin a ainihin raba ma talakawa, musamman Hausawa wanda suka zaɓe shi. To, gashi nan alhamdulillahi muna rabawa kamar yadda amana ya kasance a gare mu, kuma mun isar da ainihin. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa. Kamar yadda kuka ga wannan aikin alkhairi da Bola Ahmed Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, ya bayar a raba ma talakawa ta hanyar Hajiya Rahama Abdulmajid, wanda kamar yadda aka danka amana a gare mu mu raba ma ainihin talakawa wannan atamfofi, kuma gashi Allahumma fashhad anni ballagtu, Allah ka shaida na isar da saƙon da aka bani. To lallai ilalla shi aikin alkhairi, Allah yana cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aikin alkhairi, da sannu Allah na ganin ku, da sannu ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin ku, sannan mu'minai su ma za su gani. Kai wani aiki na alkhairi don wani ya gani ya yi koyi da haka, babu laifi, amma ka yi shi don riya, Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Allah ya hana menene? Masu yin riya. Amma duk abin da za ka yi, ai koyi da kai. Wa qul i'malu, Allah ya ce ku yi aiki na ƙwarai, fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzon shi ma zai gani, wal mu'minuna, su ma za su gani. Wa fa'adul khaira, Allah ce ku aikata alkhairi. To wannan alkhairi ne da Bola Ahmed Tinubu yayi wa 'yan arewa, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga ainihin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda daga hawan shi ya fara ainihin ƙoƙarin seta mana Najeriya. Kamar yadda labari yake ishe mana a bakin mabambantan al'umma cewa Bola Ahmed Tinubu tun yanzu ya gane cewa lallai 'yan arewa Hausawa su ne suka zaɓe shi, kuma ya fara saka mana da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ɗaure a kan haka. Dalili kuwa an ce a yanzu hakan nan ya ba ainihin okadas, ma'ana masu kabu-kabu da mashin, umarni cewa yanzu babu damuwa, za su iya shiga garin Lagos su ci gaba da harkokinsa, domin ya gano lallai Hausawa masoyan shi ne kuma su suka zaɓe shi. Bayan hakan nan, da ƙoƙarin su Malam Nasir Ahmad El Rufa'i suka tsayin daka, shine ma gaba-gaba akan sai an ga an dawo da amfani da tsofaffin kuɗi ta yadda talakawa za su ci gaba da rayuwa ba tare da ƙunci ba. Lallai mun yi rayuwa cikin ƙunci sosai, talakawa sun sha wahala. To a nan ma da ƙoƙari irin na su Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da gwamnan ainihin Kogi, ma'ana Bello, sun yi ƙoƙari matuƙa har sun ƙara samun waɗansu daga cikin gwamnoni sun kai su 10. Yanzu alƙalai na Najeriya ya ba da dama za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi da umarnin shi wannan zaɓaɓɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu. To babu abin da za mu ce sai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga zaɓe da za a yi wani gwamnoni yanzu yana gabanmu, muna ƙara gaya muku har kullum ɗan takararmu na jihar Kaduna wanda muke so ku fito ƙwai da ƙwarƙwata ku jefa ma wannan ƙuri'a shine Uba Sani. Domin muna gaya muku Ba sun fito neman kuɗi ba ne, su sun fito yi ma al'umma aiki ne. Idan ku 'yan jihar Kaduna kuka ce a'a, kuna son canji, sai kun canja wannan jam'iyya ta APC, to ku sani jam'iyyar da za ku kawo ita yanzu za ta yi ƙoƙarin tara abin da ta kashe ne a baya. Za ta yi ƙoƙarin neman kuɗi ne. Tenuwa ta farko ba dole ba ne a yi aiki, ballantana ta biyu. Su ko wa'innan, alhamdulillahi, daman suna kan system ɗin, in sun zo ci gaba za su yi daga inda suka tsaya. Saboda haka muna ba ku shawara, 'yan al'umman jihar Kaduna, ƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku fito ranar zaɓe, a zo a yi zaɓe maza da mata. Kuma in za a yi zaɓen, muna ba da shawara a dangwala ma ainihin Sanata Uba Sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.